A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku, barkanmu da ibada ta watan azumin Ramadan. Allah ya karɓa mana ibadun da muke gabatarwa, ya ba mu nasara, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyarmu da lahirarmu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. To masha Allah, wannan channel na Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da fa'idoji da laƙunƙuna da sirrika da karatuttuka waɗanda za su ƙarar da al'umma, su amfanar da al'umma. Musamman in ka ɗauka tun daga kan ɓangaren itatuwa, saiwoyi da saƙe-saƙe da ganyayyaki da kauciccika da furanni, ma'ana fure da dai sauransu. Haka kuma fannin da ya shafi Alƙur'ani, mukan dubi wasu sirrika da suka ƙunshi Alƙur'ani mai girma da kuma ainihin wato surorin shi da suke cikin Alƙur'anin da ayoyin da suke cikin Alƙur'ani. Duka mukan kawo wasu fa'idoji da suke da alaƙa da wannan fanni na Alƙur'ani domin samun waraka da nasara game da al'amuran rayuwa na yau da kullum, musamman akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Sannan baya ga nan mukan ainihin waiwayi fannin da ya shafi Asma'illahi husna, kamar yadda Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Akwai sunayen Allah tsarkaka waɗanda Allah ya shi da su masu kyau. Mukan kalli wasu fa'idoji da suke da alaƙa da waɗannan asma'i na Allahu, ma'ana asma'illahi, sunayen Allah, su ma mukan kawo fa'idojinsu. Sannan baya ga nan akwai fannin da ya shafi karantarwa, ma'ana ilimi, ilimin da ya shafi ilimin falaki, wato ilimin tafiyar rana da wata, ilimin falaki kenan, astronomy. Mukan kalli wannan fannin mu yi bayani tafiyar rana da wata da sauran planet, ma'ana duniyoyi da muke da su, wato kaukabai kenan, kawakibai, da kuma zodiac, ma'ana burje kenan da muke da su, da mansions, wato manazil, manzuloli na rana da wata da muke da su. Duk dai mukan taɓa wannan fannin. Haka kuma fannin astrology shi ma na yanayin ɗabi'un halayya na ainihin waɗannan zodiac, ma'ana burjai da su mansions, munzuloli, da dai tasirinsu da rayuwa da wasu al'amura da ake bincike game da su, duka mukan taɓo a wannan YouTube channel. Sannan mukan yi ƙoƙarin waiwayan fannin da ya shafi ilimin fassarar mafarki da kuma ilimin ramli, duka dai a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV. Insha Allahu Rabbi zai kawo muku abubuwa daban-daban kamar yadda ya saba kawowa na ƙaruwa, na ilmantuwa. Sannan fannin harshen Hausa ma ba a bar wannan wuri a baya ba, ma'ana ba a bar wannan YouTube channel a baya ba. Insha Allahu Rabbi zai riƙa ƙoƙarin kawo abubuwa da suka shafi al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa da wasu kalmomi ko hikimomi ko azanci da suke cikin harshen Hausa, wasu muhimman bayanai da suka ƙunshi harshen Hausa. Insha Allahu Rabbi fannin abin da ya shafi adabi na gargajiya na Bahaushe kenan, duk dai za mu riƙa kawo abubuwa daban-daban in Allah ya so yarda. Kuma muna godiya sosai da jinjina da yabawa da al'umman da suke nuna mana suna gwadawa abubuwan da muke bayani kuma suna samun nasara, buƙatunsu suna biya, suna mana addu'o'i na alkhairi da fatan alkhairi. To muna godiya sosai, Allah saka ma kowa da alkhairi. Da masu yin subscribing su ma muna musu godiya sosai, da masu yin liking, da masu yin sharing, da masu yin comment, duka muna addu'a, muna godiya sosai. Allah saka ma kowa da alkhairi. Kowa muna gani, duk abin da mutum ya yi muna gani, in subscribing kai, in sharing kai, in liking kai, in comment kai, in ma fatan alkhairi kai, duka muna godiya.
Domin ci gaba da samun manyan sururruka, laƙunƙuna, mujarrabai masu ƙarfin gaske da kuma karatuttuka masu matuƙar amfani da tasiri sosai, sai a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko muka saki wani karatu, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Inda aka danna subscribing kuma aka danna ƙararrawar sanarwa, to duk sanda wani sirri muka yi bayanin sa ko muka saki wani sirri ko wani karatu mai matuƙar amfani ko mai matuƙar muhimmanci, za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar mu ta shafin mu na WhatsApp da Telegram, a Telegram channel ne mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, Taskar Gwani Mai Ismi a Telegram kenan. A ɓangaren kuma da ya shafi WhatsApp, da ita muke yin WhatsApp, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke yin WhatsApp da kuma Telegram da ita. A Telegram dai Taskar Gwani Mai Ismi ne. Masha Allah, alhamdulillah. To a yau za mu dubi wace sura ce mai girman gaske kuma babbar sura wadda take da fa'idoji da daman gaske, sai dai iya abin da mutum ya sani ko kuma abin da Allah ya sanarwa da mutum, saboda sura ta ƙunshi abubuwa da daman gaske. Wannan sura ita ce sura ta 106 a jerin surori na Alƙur'ani, tun daga kan Fatiha, Baƙara, Ali Imran har zuwa kan sura, ita ce sura ta 106. Kuma wannan sura ita ce Suratul Quraish, ma'ana Li'ilafi kenan. Suratul Quraish ita ce Li'ilafi. Saboda haka za mu kalli wasu fa'idoji da wannan sura ta kawo, ko in ce wannan sura take ɗauke da su, ko da yake kaɗan za mu taɓa daga ciki, gaban Allah ya ba mu dama za mu ɗora. Ita Suratul Quraish wato Li'ilafi sura ce wadda kamar yadda muka ce ita ce sura ta 106 a cikin jerin surori na Alƙur'ani, kuma tana da a ƙira'ar Warash tana da ayoyi 5. A ƙira'ar Warash tana da ayoyi 5, amma a ƙira'ar Hafs tana da ayoyi 4 ne. A ƙira'ar Hafs tana da ayoyi 4. Sannan tana da kalmomi 17. Tana da kalmomi 17. Kuma tana da harfa 75. Harfan da suke cikinta harfa ne 75. Sannan kuma idan aka buge adadinta, aka tare adadin gabaki ɗaya, aka narke shi da alƙalma na hisabi, tana ɗaukar adadi 5,658. Tana ɗaukar adadi 5,658. Li'ilafi kenan. Ma'ana wato sura da take farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, li'ilafi Quraish, ilafihim rahilatash shita'i was-sayf, falyabudu rabb hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Wannan ita ce Suratul Quraish, li'ilafi kenan. To, ga wasu fa'idoji kaɗan da za mu bayani daga ciki abubuwan da ta ƙunsa. Ana karanta li'ilafi ƙafa tara, ƙafa tara tara, amma yadda ake yin shi ne, gabas za ka karanta ƙafa tara, amma kowace ƙafa ɗaya sai a tofa ma ainihin gabas ɗin, sai a tofa. Yamma haka za ka yi, kudu ma haka za a yi, arewa ma haka za a yi, sama sai a karanta haka, ƙasa ma sai a karanta haka. Za a yi, amma da daddare ake so a yi. Dafa'i ne insha Allahu rabbi mai ƙarfin gaske, wato tsari ne daga sharrin mutane da aljanu da dukkan wani abin cutarwa. Ƙafa ainihin tara ake karanta gabas da yamma, Kudu da arewa, sama da ƙasa, amma duk ƙafa ɗaya in gabas ka kalla za ka tofa, in ka zo yamma ka kalli yamma duk ƙafa ɗaya za ka tofa, in ka zo kudu ka kalla duk ƙafa ɗaya za ka tofa, in ka zo arewa ka kalla duk ƙafa ɗaya za ka tofa. Haka za ka yi har sai ka yi tara. Haka in ka ɗaga kai ka kalli sama za ka tofa, yawon zuwa yana dawo maka. Haka in ka kalli ƙasa za ka tofa, yawon yana tafiya ƙasa ma'ana. To wannan dafa'i ne mai girman gaske, amma kuma da daddare ake so a yi aikin shi wannan. In dai mutum yana yin wannan to ya fi ƙarfin maƙiyi ko wani mugu ko wace muguwa ko azzalimi ko wani azzalima. Insha Allahu rabbi dafa'i ne mai ƙarfin gaske, mai girman gaske kuma mujarrabi. Sannan ana karanta li'ilafi ƙafa 313 bayan sallar asubahi. Shi kuma wannan jalabi ne na samun abinci da sutura da sauran alkhairai da dukkan wasu abubuwa da rayuwa take da buƙata. Insha Allahu rabbi in dai mutum yana karanta ta 313 to zai samu alkhairai gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina, amma bayan sallar asubahi ake yi. Sannan ana karanta li'ilafi akan abinci da ake ainihin jin tsoron ko akwai wani sammu ko wani makaru a kai, ma'ana wani abu aka kawo maka kuma abin sai ya zama dole ka ci, to amma kuma zuciyarka bata samu natsuwa da wannan abin ba, kana ta kokwanto shin wannan abincin lafiya lau yake ko ba lafiya ba, shin akwai wani abu a cikin shi ko babu wani abu, musamman ma watakila wanda ya kawo ma abincin yana kusa da kai kuma yana son ya ga ka ci a nan tare a nan take a gabansa, kuma ba yadda za a yi ka iya ƙin cin abincin, ya zama dole ko yaya ne sai ka ɗan ci abincin. To kana iya ƙudurce a zuciyarka kafin ka ci abincin sai ka karanta li'ilafi. To ko da dai akwai wani abu a cikin abincin, to insha Allahu rabbi abin ya lalace. In Allah ya so yarda abin ya lalace, babu abin da zai same ka in Allah ya so yarda. Sannan ana rubuta li'ilafi kafa 313, sai a wanke, sai a sami wake guda 1111. Amma waken ana son a same shi manya, irin manyan waken nan, irin manyan waken nan masu girma. To kowane wake guda ɗaya za a rubuta mashi Allahu, kowane wake guda ɗaya za a rubuta mashi Allahu, har guda 1111. Waken ba. To ita kuma li'ilafin 313 ake rubuta ta. Sai a ainihin dafa wannan waken da na ruwan li'ilafi da aka rubuta 313. Amma ana sa ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya da kainuwa a ainihin ciki, ma'ana dahuwar wannan waken ba. In ya dahu sosai sai a cinye waken. Amma ana so a yi wannan dahuwar ne a tukunyar ƙasa ake ainihin dafawa. Sannan bayan an cinye sai a karanta li'ilafi ƙafa 1111. Za a yi haka ne kullum har kwana 4. To dafa'i ne da lalata sihiri ko wani sammu ko wani jifa da aka yi ma mutum, kai ko da ma baki ne kambun baka, shi ma wannan in Allah ya so yarda yakan lalace da izinin Allah. Idan za a iya kullum a yi wannan rubutun 313 a dafa da wannan wake 1111, ma'ana kullum a yi haka, to hakan ya fi ƙarfi. In aka yi kwana 4 to magana ta ƙare. Idan kuma ba za a iya yi ba, to sai in aka yi sau ɗaya, ma'ana rubutun 313, sannan aka yi wannan rubutun waken 1111 wanda kowane wake aka rubuta mashi Allahu, aka dafa da ƙaiƙayi ko makan masheƙiya da kainuwa, to sai a ainihin in aka ci, to sai a yi wuridin na tsawon kwana 4, ma'ana ba sai an yi amfani na ci ɗin na kwana 4 ba in babu hali ko ba lokacin da za a iya yi. Amma dai wuridin ana so a yi kwana 4 kullum, kuma ana so a karanta li'ilafin, ma'ana suratul Quraish kafa 1111. Insha Allahu rabbi za a ga abin mamaki, abin ajaibu wajen lalata sihiri da kambun baka da maita da buɗewan al'amura, kuma da dafa'i dafa'i mai ƙarfin gaske, mai girman gaske. Sannan a har ila yau wanda ya rubuta suratul Quraish, ma'ana li'ilafi kafa 313, sannan kuma sai ya rubuta wannan ayar Daga kan wannan ayar ya rubuta har zuwa ƙarshe, ma'ana wannan ayar ya rubuta ta ha'ifan ya taraqqab, ya rubuta ha'ifan ya taraqqab, ya rubuta wallahu ya asmuka minan nas, inna Allaha la yahdil qawmiz zalimin. Ma'ana idan mutum ya rubuta li'ilafi 313, ya rubuta ha'ifan ya taraqqab, wallahu ya asmuka minan nas, inna Allaha la yahdil qawmaz zalimin, ya rubuta waɗannan su kuma kowanne ya rubuta shi sau ƙafa 100 ba ɗaiɗai, kowanne sau 100 ba ɗaiɗai. Sannan sai ya haɗa da ainihin li'ilafin da ya rubuta 313, sannan ya sha. To zai kasance abin kiyayewa, ma'ana zai zamanto ya samu tsari sosai mai ƙarfin gaske daga dukkanin wata masifa ta mutane da dabbobi irin su zakuna, irin su kuraye, irin su macizai, irin su kunama da karnuka, da dai duk wani abin halitta mai cutarwa. Allah zai kiyaye ka daga sharrinsa, ba zai iya cutar da kai ba da izinin Allah. Sannan har ila yau ana rubuta li'ilafi ƙafa 70, ana rubuta li'ilafi ƙafa 70, adadin kun kenan 70 ba. Bayan an rubuta li'ilafi ƙafa 70, sai a rubuta sujada alƙur'ani su 11 ne, amma a ƙira'ar Warash su 11 ne a ƙira'ar Warash, amma ina ganin a ƙira'ar Hafs sun fi haka yawa. Sujadar kuma ga su kamar yadda suke, yasjidun, wala sal, ma yumarun, khushu'a wa bukiya, ma yasha'u, al'azim, yastakbirun, sai wa anaba, sai ta abudun. To ɗayan ina ga ita ce nufura. To waɗannan su ne sujadar Ƙur'ani guda 11. Yasjidun, wala sal, ma yumarun, khushu'a wa bukiya, ma yasha'un, nufura, al'azim, yastakbirun, wa anaba, ta'abudun. Waɗannan su ne guda 11 sujada na cikin Alƙur'ani. Su ake rubuta su yadda suke haka, za a rubuta su a sau uku. Bayan an rubuta li'ilafi ƙafa 70, sai a wanke a sabon ƙoƙo, ma'ana sabon ƙoƙo, sabuwar ƙwarya. Sannan sai a sami allura guda 11 sababbi, sai a zuba a ciki. Sannan sai a sa ƙaiƙayi ko makan masheƙiya, a sa kainuwa a ciki. Sai a bar shi ya kwana. Bayan garin Allah ya waye da safe, sai a ɗauki wannan rubutu a shanye, sannan alluran sai a haƙa rami a binne. To insha Allahu rabbi maganin sammu ne mai girman gaske, dafa'i ne, kuma yakan lalata sihiri. Kariya ce mai girman gaske za a samu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya maka wani mugun abu, abin yana iya komawa kansa. Sannan akwai yanda ake haɗa ainihin wato turare hayaƙi da suratul Quraish li'ilafi, da yadda ake haɗa sirri wanda akan dafa da baƙar kaza ko baƙin zakara na koran baƙaƙen iskokai ko jinnu wanda mutum yakan ci da sauransu dai. Amma su zuwa gaban Allah ya ba mu aran rayuwa ya kuma ara mana lokaci, za mu ci gaba, za mu ɗora akan waɗannan fannoni da wasu dai fa'idoji masu girman gaske wanda da izinin Allah wannan suratul Quraish ta ɗauka. In Allah ya so yarda nan gaba za mu ƙara kawo su da izinin Allah. Kuma da wannan muke cewa ga duk mai son samun wasu fa'idoji wanda da zarar mun saki za a sanar da kai domin ka saurara ka ƙaru, ko wasu karatuttuka waɗanda suke da matuƙar tasiri da amfani a rayuwa, to a yi ƙoƙari a danna subscribing kuma a danna ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka saki wani laƙani ko muka kawo ci gaban wani laƙani, za a sanar da kai ko a sanar da ke, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Kuma da wannan muke godiya sosai kamar yadda na faɗi da masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV.
Lambar wayar mu ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, a Telegram dai Taskar Gwani Mai Ismi, WhatsApp kuma da ita muke amfani. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita WhatsApp da Telegram. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV. Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.